Duniyar Al'ajabi. Jama'a masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Duniyar Al'ajabi. Shirin da yake leƙawa lungu da saƙon gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, domin kawo muku labarai na ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya, wani lokaci ma da na ban haushi. Haka ma shirin yana zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a shafukanmu na sada zumunta na Fara'a TV kamar yadda aka saba. To a cikin shirin na wannan makon za ku ji cewar
Kotu a jihar Neja ta yanke wani magidanci mai suna Stephen Jiya hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Haka ma kuma za ku ji cewar
Wani mutum mai shekara 31 ya kashe kansa a jihar Abia a kudu maso gabashin Najeriya.
Hausawa dai na cewa ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga akuya ga kura. Shin koya za ta kaya kuma tsakanin wanda ake tuhuma da laifi sannan kuma ya yankan ma masu tuhumar shi sammaci?
Waɗannan da ma waɗansu labaran duk za su zo muku a cikin shirin. Tare da ni Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure. Sai ku biyo mu. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci. Adalla a gaida Injiniya Nura Muhammad. To bari mu yaye labulen shirin da wannan labari daga ƙasar Australia, inda aka damƙe wata mata da ake zargi da sace donut ƙwaya 10,000 turƙash. Ga dai wakilin Duniyar Al'ajabi Anas Ya'u Gusau ɗauke da wannan rahoton.
An tuhumi wata mata a Australia bisa zargin sace wata mota maƙare da donut da ya kai kimanin 10,000. Da safiyar ranar 29 ga watan Nuwamba ne motar ta ɓace daga wani gidan mai a Sydney, babban birnin ƙasar. Mako guda bayan nan 'yan sanda suka gano motar tare da dubban donut ɗin da suka lalace a wani wurin ajiye motoci, inda suka kama matar mai shekara 28 bisa zargin hannu a lamarin. An dai zargi matar da laifin sace mota da yin tuƙi ba bisa ƙa'ida ba. Bidiyon da kyamarorin tsaro na CCTV suka ɗauka sun nuna matar na gararamba a harabar wani gidan mai tun da maraicin ranar 28 ga watan Nuwamba, kafin bidiyon ya nuna ta a lokacin da ta shiga cikin motar ɗaukar donut ɗin da ta kuma tuƙa ta. Ba a dai sani ba ko tana sane da cewa motar na ɗauke da donut 10,000. Ƙarshen rahoton kenan, Anas Ya'u Gusau, Duniyar Al'ajabi.
A nan kuma wani mugun maƙoci ne azzalumi mara tsoron Allah dubunsu ta cika bayan da aka kama shi da zargin afkawa ƙaramar yarinyar maƙotansu. Kaico! Allah ka raba mu da mugun ji, Allah kuma ka raba mu da mugun maƙoci mamugunci ko da a gidan yari ne. Wakilin Duniyar Al'ajabi Anas Ahmad Zanzaro ya tattauna da yayan ita wannan yarinyar da wannan wato maƙetaci ya lahanta. Ya kuma tattauna da ita kanta yarinyar domin jin yadda abin ya faru da bakinta.
Inda ta yi masa bayani tiryan-tiryan kan yadda ya yi mata wannan aika-aika.
Hausawa dai na cewa ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga akuya ga kura, shin koya za ta kaya kuma tsakanin wanda ake tuhuma da laifi sannan kuma ya yankan ma masu tuhumar shi sammaci? Hakan ya faru ne akan wani da wasu bayan Allah da suke tuhuma ya afka ma ɗiyarsu 'yar shekara 5. Ga dai jawabin yayan wannan yarinyar kamar haka. Za mu so mu je abun da yake tafe da ku.
Wata jarabawa da wani ibtila'i ya same mu na wani makwabcinmu ne da mata ɗaya da ɗaya huɗu. Yana amfani da wannan damar ne, yayanta yana wajen aiki, babanta yana wajen aiki, yayanta da an ka bari ta kalin su tana makaranta, secondary school take, ita kuma yarinyar primary school take. In ta dawo makaranta zuwa 12 sai ya kira ta ba tare da kowa ya gani ba, ya shiga da ita ɗakin ta, ɗakin matar shi, yana lalata mata rayuwa.
Wace rana ce kuka gane cewa lallai wannan yarinya akwai wani abu da ya faru da ita ko yake faruwa da ita har kuka yi yunƙurin ɗaukan mataki akan hakan?
Ta ranar Asabar yarinyar ta dawo ta ganta wani tsaye ba ta ma iya tsayi, ta diba ta ga ta ce ya an kai ta yi irin mata abun nan na barazana irin za ta kashe ta don ta gaya mata ko ne, sai ta gaya mata wane ne shi ne, kin ji kin ji, in ya gama da ni ya ce in ta ya gama da ni ya bani minti, in ya to ma yadda shi ni kai. Nan take ɗan uwa makwabta suka ba mu shawara mu kai abun wurin 'yan sanda santara. An ka tai an kai masu bayanin komai, sun kai ɗauki statement ɗinta yariyar da shi babanta, don sun ka ba da umarnin a je a nemo shi a kamo shi. Ko da aka je ya gudu. Muka je can gidan shi inda yake zaune da matar shi, ya gudu. An ka ce mana ya yi can gidan mahaifiyar shi. Muka je can gidan mahaifiyar shi, zai shiga kwaron kenan ne in dibo yana nan in gaya ma 'yan sandan su zo su yi arresting ɗin shi. Sai ga shi yana gani na ya koma zuwa in je in gaya ma 'yan sandan kawai shi kenan ne sai suka zo 'yan sandan wai ko da aka zuwa da mahaifiyar shi da matar shi da sauran mutane suna cewa biyan nan biyan nan. Dare na yi har ya samu damar da zai je kotun kan wuri ya yanko mana sammaci, waya an lalata mishi suna, ya kawo baba yarinya on 13 insha Allahu aka so a gama wucen kotu. Mu kuma muka je muka kai ma 'yan sandan sammacin, sun ka ce mu ta wannan magana su za su je, mu ta batun wannan magana su za su yi abin da ya kamata.
Bayanin ɗaya daga cikin yayin wannan yarinyar kenan. Ita ma yarinyar da aka yi ma wannan aika-aikar mun samu tattaunawa da ita kamar haka. Akwai wani da kuke tuhuma ya maki wani abu, halan menene ya maki?
Kagara ta yayi.
Ta ina ne ya maki hakan?
A gaba.
Zai kai kimanin sau nawa halan ya maki wannan abun?
To uku.
To wani wuri ne yake maki wannan abu?
A gidansu.
Da me yake janki? Ko yaya yake maki halan har ki yarda da shi?
Yake in taho, in taho, da in bi, in taho ya kakale ni.
Da me ya ja hankalinki? Kuɗi ne ko abinci?
Minti ke bani.
Ya aka baki gaya ma babanki ba ko in nake akan wannan abu?
Ya ce ba in wace ma kowa.
Wa kika gaya mawa da baya to?
Ma ina ta tace in wace mata ko ta kace ni.
To halan yanzu me kika so a yi maki?
Ina so a katin ma aji na dan Allah a katin ma aji na duniya da lahiya.
Bayan mun ji ta bakin wannan yarinyar, mun karkata bututun magana zuwa ga sakataren hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke da mazauni a jihar Zamfara, wato Kwamar Hassan Haruna, inda ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Da farko dai abin da ya riga ya faru na wannan yarinya abu ne wanda yake ba kaɗan masifa ba ce ba a cikin al'umma, kuma ba bakon abu ba ne ba, amma dai akwai tausayi da kuma sanin ciwon duk wanda ya san ciwon kan shi ko duk mai tausayi dole ne tausaya ma wannan yarinya akan wannan aika-aika da aka yi mata. Kuma shi kuma abin da ya yi bi mu gani sai mu ga abin da ya yi ta inda zai kauce ko kuma in wata dabara ce ka gani yayi akan haka wanda yake ba za mu ga shi ba, saboda misali doka ta da na ya je ya kara, amma dama kotu gidan kowa na da iko ya je kotu, sai dai gaske shi ne ka tabbatar da abin da ya kaza ko ba kaza wani abu ne daban. Kuma muna da matakai da dama waɗanda yanzu haka mun ɗauka akan shi. To saboda haka akan abin da ya ba mu hana shi je kotu, amma dai mun san dole za a bayyana kuma gaskiya za ta yi halinta kuma komai zai yi.
To da fatar Allah ya sawaƙe ya kuma kare 'ya'yayenmu da afkawa a cikin wa'annan miyagun ƙaddarori. Masu sauraron mu, domin warware muku zare da abawa, duk lokacin da muka samu tattaunawa da wanda ake tuhuma da wannan aika-aikar, za mu kawo muku tattaunawa da shi domin jin ta bakinsa. Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro.
Muna addu'ar Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, amin. To a nan kuma wani magidanci da duniya ta yi wa ɗaurin minti sama da ƙasa, bayan ya juya gabas da yamma, kudu da arewa, bai samu mafita ba, ya ce kai, bari dai ya kashe kansa ya huta da wannan rayuwa. Allahu akbar. To da dai idan an mutu ba a tashi, da sai mu ce kowa mutu ya huta. Amma dai kam wanda ya kashe kansa da kansa, to fa ya zunguro sama da kara. Bari mu bi wakiliyar Duniyar Al'ajabi Nafisa Ibrahim Hassan Gusau domin jin shin me ya zafi wannan magidanci ya yanke wannan ɗanyen hukuncin.
Wani magidanci ya rataye kansa a yankin Jimeta da ke jihar Adamawa. An tsinci gawar magidancin da ake zargin ya rataye kansa ne a gidansa da ke kusa da ke garin. Wasu shaidu sun ce mutumin yana zaune tare da 'ya'yansa mata uku ne a cikin wani kango tun bayan rabuwarsa da matarsa shekaru 3 da suka gabata. Zuwa lokacin da muka samu wannan rahoton dai, hukumomin jihar ba su ce komai kan lamarin ba, amma dai an ɗauke gawar zuwa ɗakin ajiyar gawa kafin a yi mata jana'iza. Karo na biyu kenan da mutane suka kashe kansu a unguwar a cikin 'yan kwanakin nan. A kwanakin baya ma wata ma'aikatar lafiya mai shekara 22 a yankin ta kashe kanta bayan rasuwar saurayinta a yankin. To sai mu ce Allah ya kyauta. Ƙarshen rahoton kenan. Nafisa Ibrahim Hassan Gusau, Duniyar Al'ajabi.
To kada ku shafa'a ku manta, kuna ci gaba da sauraren da kallon shirin Duniyar Al'ajabi ne daga nan gidan talabijin na Fara'a TV murmushin alheri, wanda za ku iya samun mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, Instagram, Twitter ko kuma X @Fara'aTV. Kafin shirin ya ci gaba, sai mu ɗan sarara. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Wani matashi da ya tafka asarar zunzurutun kuɗi har naira miliyan 2.5 wajen buga cacar yanar gizo, ya kuma sake tafka wata asarar, domin kuwa hukuncin kisa ya yanke wa kansa, inda ya sha maganin kashe ƙwari ya tatil, ai kuwa nan take ce gagarin kunan kaico. Wakilin Duniyar Al'ajabi Nura Muhammad ya bibi wannan labarin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Wani mutum mai shekara 31 ya kashe kansa a jihar Abia a kudu maso gabashin Najeriya, bayan da aka ce ya yi asarar naira miliyan 2.500 a cacar yanar gizo. Mutumin mai suna Chukwuma Ono an ce ya ciyo bashin naira miliyan 1.200 daga hannun abokanansa, inda ya haɗa da nasa naira miliyan 1.300 don buga cacar, amma bai ci ba. Bayan kashe kansa da matashin ya yi, an ga wani saƙo da ya bari a shafinsa na WhatsApp, inda ya ce zaɓin da ya rage mashi shine kawai ya kashe kansa, domin ba zai iya mu'amala a cikin jama'a ba bayan irin wannan abin kunyar da ya same shi. Sannan kuma ta ina ma zai samu kuɗin biyan wannan bashi na wannan cacar da ya buga. Matashin ya riƙa rubutawa a shafinsa na Facebook, inda yake cewa zai kashe kansa saboda ya gaji da rayuwar duniya, sannan bai san ma ta inda zai fara neman kuɗin da zai biya wannan bashi ba. Ko da ya je sayan maganin ƙwari na sinafa, sai da ya rubuta a shafinsa na Facebook cewa gashi nan zai sai maganin kashe ƙwari, inda zai sha domin ya koma ga mahaliccinsa, domin ba zai iya jurewa wannan hasara ba. Ko da abokanansa suka yi ƙoƙarin cin masa, sun iske ya kwankwaɗi ruwan maganin kashe ƙwari har ya fara shure-shure. Sai dai bayan zuwa asibiti, likitoci sun tabbatar da cewa ya sheƙa lahira a lokacin da suke ƙoƙarin ceto ransa. To sai mu ce Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani. Ƙarshen rahoton kenan, Nura Muhammad.
Fara'a TV daga Gusau, duniyar Al'ajabi.
Kowane ɗan adam a duniya yana alfahari da mahaifiyarsa, kai har ma dabbobi da ƙwari da ma sauran halittu. Shi ya sa kowa yake haba-haba da ƙoƙarin daɗaɗawa mahaifiyarsa ganin irin ɗawainiyar da ta yi da shi. Shi ya sa ma masu iya magana kan ce duk wanda ka ji ya ce bai iya kuka ba, to mahaifiyarsa ce bata mutu ba. To shi kam a nan wani samna ne sakarai sususu ya amayar da nonon uwar tasa da ya sha har ya samu kuzarin zama mutum a cikin mutane, domin kuwa wuta ya sa mata ya babbake ta kamar ragon layya. Kaico! Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani a kowane lokaci. Ga wakiliyar shirin Duniyar Al'ajabi Nafisa Ibrahim Hassan Gusau ta sake dawowa ɗauke da cikakken wannan abin takaici.
Kotu a jihar Neja ta yanke wani magidanci mai suna Stephen Jiya hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan kama shi da laifin babbake mahaifiyarsa. Alƙaliyar kotun Halima Abdulmalik a ranar Alhamis ta ce ta yanke wannan hukuncin ne bayan da fannin da suka shigar da ƙara sun gabatar da shaidu da hujjojin da suka tabbatar wa kotun cewa Stephen ya aikata laifin da ake zarginsa da aikatawa. Halima ta ce ofishin Attorney General na ma'aikatar shari'a ta jihar ta kama Stephen bayan ya kashe mahaifiyarsa Comfort Jiya, tsohuwar ma'aikaciyar ma'aikatar ilimi, a watan Disambar shekarar 2021. Ta ce an kama Stephen a ranar 14 ga watan Satumbar shekarar 2022, sannan aka gurfanar da shi a gaban kotu ranar 23 ga watan Nuwamba shekarar 2022. A watan Janairun shekarar 2022, bayan ya shiga hannun jami'an tsaro, Stephen ya tabbatar da cewa shi ne ya kashe mahaifiyarsa. Stephen ya ce ya babbake mahaifiyarsa saboda yana zargin cewa tana da hannu a korar matarsa daga gidansu da ke Suleja. To sai mu ce Allah ya kyauta. Ƙarshen rahoton kenan. Nafisa Ibrahim Hassan Gusau, Duniyar Al'ajabi.
To kuma duka-duka abin da ya sauwaƙa kenan a cikin shirin na wannan makon. Sai ku kasance da mu a mako na gaba domin jin waɗansu labaran daga lungu da saƙon gida Najeriya da ma duniya baki ɗaya. A yanzu kam a madadin wakilan da kuka ji a cikin shirin, musamman Anas Ya'u Gusau da Anas Ahmad Zanzaro da Nura Muhammad da kuma Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. A madadin Injiniya Nura Muhammad da ya sanya shirin a cikin faifai, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu haɗu a wani makon. Ni na bi ta nan. Bisalam.